Kamar yadda na saba kawo muku tallan magunguna iri-iri daban-daban, a yau ma na zo muku da wani sahihi ingantaccen magani na mata. Ina samun complain akan mata da yawa suna magana akan maganin ni'imar mata, maganin da zaka ji mace bata da sha'awa, ko kuma irin sai mata ji gaba ɗaya ita bata feeling ɗin miji, irin kawai in ta zo kawai tana ana yin sex da ita ne ko ana saduwa da ita ne kawai, ba wai dan tana jin daɗi ba ko wani abu. Sannan kuma ba ta kawo ruwa haka da sauransu, ba ta da ruwa a cikin ta. So sai da muka sa abin da ya sa kuka ji ban yi muku magana ba saboda ba a samu maganin ba ne, amma yanzu ga maganin nan garanti yana nan. Wannan maganin in ta sha shi na sati ɗaya, insha Allahu duk wata matsala da ke damunta na rashin sha'awa ko rashin ni'ima ko rashin ruwa a cikinta ko menene, insha Allahu ya zo ƙarshe. Wannan maganin saboda herbal ne, ingantacce ne, muka haɗa aka haɗa shi daga 'ya'yan itatuwa. So ko ina mutum yake, a kowace ƙasa yake a faɗin duniya, za a iya kai mai magani. Amma yanzu matsalolin da muke samu na rashin tashin jirage, in dai mutum ba a ƙasar nan yake ba, so in yana kamar Libya ko Algeria ko Saudiya ko Qatar ko America ko Germany, maganin yana yin sati 2 kamun ya ƙarasa gaskiya, saboda matsalan tashin jirgi. Sannan kuma ga maganin sanyi. Sanyi yana da illa sosai a jikin mutane. Sanyi yana hana, yana kashe garkuwar ɗa namiji. Duk wani matsala, duk wani magani da zaka je ka sha, ko maganin ƙarfin maza ko wani abu, in dai baka yaƙi da sanyi ba, wallahi ba zai aiki ba. So in kana amfani da wannan maganin sanyi shine zai ma aiki, saboda sanyi wata jijiya ce da ke zuwa ta nauƙe ta hana irin kana hawa mace ka kawo, ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayin gaba, ko kuma wani abu makamanta, ko kuma baka da ƙarfi a wajen mace. So in ka je ka sha maganin kemis ko wani ƙwaya kawai kana zai ma aiki a take a lokacin, kana gama kuma koma gidan jiya, kuma shi yana side effect, wato zai cutar da kai nan gaba. Shi kuma wannan lafiya yake yabi jiki. Insha Allah ga duk mai buƙata sai ya magana. Sannan kuma mun zo da maganin ulcer. Yanda azumin ne ya kusa, akwai mutane da ke fama da ulcer sosai wanda ba sa iya azumi, ko kuma tana damun, suna shan wahala kafin su kai azumi. Kun ga wannan magungunan, wannan guda biyu, su za su sa kai flushing ɗin ulcer. Insha Allah a hankali a hankali za ka rabu da ulcer gaba ɗaya insha Allah. Su kuka jarraba ko gani.